Ta harba makaman artillery kusan guda 200 da suka sauka a wani yanki da ake kira tsibirin Yeonpyeong, ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Koriya ta Kudu, mai tazarar kilomita 12 da kan iyakar ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar. A halin da ake ciki, rundunar sojin ƙasar ta ba mazauna yankin umarnin ficewa daga yankin cikin gaggawa. Kimanin mutane 2,000 ne ke zaune a wannan tsibiri, yayin da sojojin ƙasar suka yi maza maza suka kwashe su domin sauya musu guri. Duk da cewa wannan hari bai raunata ko kuma kashe kowa ba, amma kuma ya musu barna. A sanadiyar wannan hari dai, tsoro ya fara baibaye zukatan mazauna ƙasar Koriya ta Kudu, da fargabar kada wani sabon yaƙin ya sake barkewa tsakanin su, domin na baya bai yi kyau ba. Wasu ma sun fara guduwa suna barin ƙasar gabaki ɗaya. Sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun harbo mana makaman atilari kimanin guda 200 daga yankin Johnson Cape da ke arewacin tsibirin Bangkok daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na safe, amma babu wanda ya mutu ko kuma ya samu rauni daga cikin mazauna yankin ko kuma sojojinmu.
방 일대입니다.
A taƙaice dai, sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun kwashe awanni 2 suna harbo wannan makamai na atilari. Kamar yadda suka faɗa, babu wanda ya mutu ko kuma ya samu rauni, amma kuma kowane ɓangare na zaune cikin shiri. Saboda ba wannan ba ne karo na farko da sojojin ƙasar Koriya ta Arewa suka saba harbo makamai cikin wannan tsibiri. A shekarar 2010 sun taɓa harbo mabamai wanda ya sanadiyar mutuwar mutane guda biyu da sojoji guda biyu. A wannan karan kuma ƙasar Koriya ta Kudu bata shirya yafiya ko kuma haƙuri ba. Bayan sojojin ƙasar Koriya ta Arewa sun gama nasu, sai su ma sojojin ƙasar Koriya ta Kudu suka fara harba waɗannan makamai daidai da abin da suka harbo musu. Akwai sansanin sojin ƙasar Koriya ta Kudu guda biyu a wannan tsibiri na Yeonpyeong. Daga nan ne suka ringa harba wannan makamai a matsayin ramuwa da kuma gargaɗi ga arewaci.
위기
Muna masu gargaɗi ga ƙasar Koriya ta Arewa tare da ɗora musu alhakin duk wani abin da zai biyo baya. Kazalika muna masu gaya musu da su bari zaman lafiya wanzu a yankinmu. Sojojinmu suna nan suna ƙara sa ido da sintiri da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasar Amurka. Kuma za mu mayar da martani daidai gwargwado.
상응하는 조치를 시행할 것입니다.
A wannan jawabi dai, ƙasar Koriya ta Kudu ta gaya wa arewaci cewa za su ƙulla haɗin gwiwar soji da ƙasar Amurka. Amma hakan ba zai tsorata su ba, sai dai ma ya ƙara tunzura su. Saboda su dama abin da suke son ji kenan. Sun daɗe suna neman abin da zai haɗa su faɗa da ƙasar Amurka, saboda sun tanaji makamai daidai da su, kuma sun ƙi jinin kasancewa sojojin ƙasar Amurka a wannan yanki nasu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana amfani da alaƙar Amurka da ƙasar Koriya ta Kudu a matsayin silar ɓarkewar yaƙi tsakanin su su biyu. Da sanyin safiyar jiya Juma'a, gidan jaridar ƙasar Koriya ta Arewa ta saki wasu hotuna na Kim Jong-un da 'yar cikinsa yayin da suke duba lafiyar makaman nukiliyan su. Kim Jong-un ya bayyana cewa yana da muhimmanci a ƙara zumma wajen ci gaba da ƙera makamai domin shiryawa yaƙin da ke gabansu. Kowa daga cikin waɗannan ƙasashe guda biyu an kore shi ya kai bango. Suna cikin wani 'yar takaddama ne kuma aminiyar ƙasar Koriya ta Arewa ta sako baki cikin lamarin, wato ƙasar China, kamar yadda za ku ji yanzu. A cikin irin wannan yanayi, muna fata duka ɓangarorin biyu za su kasance masu haƙuri da kwanciyar hankali tare da ƙauracewa mayar da martani saboda gujewa haifar da tarzoma a tsakaninsu. Alamu sun nuna cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping yana lallashin Kim Jong-un saboda tsoron kada a koma gidan jiya. Domin abin ya wuce haka har su sai ta shafa. Lamurka na ƙara ta'azzara a yankin Larabawa. A ran Laraba da ta gabata ne dai aka samu labarin harin da aka kai cikin ƙasar Iran wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da guda 90. Hakan ya haifar da zarge-zarge. Ana cikin haka ne kuma bayan an gama jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu da daren ranar Alhamis, wani labarin ya sake fitowa daga ƙungiyar ISIS, inda suka ɗauki alhakin kai wannan hari. Wannan labari ya fito ne daga kafar yaɗa labarai na ƙungiyar, inda suka bayyana yadda aka kai wannan hari. Sun ce sun yi amfani da wasu mambobinsu 'yan ƙunar baƙin wake guda biyu da suka kasance wa da ƙani, kuma sun bayyana sunayensu. Ɗaya sunan shi Umar Al-Mujahid, ɗayan kuma sunan shi Saifullah Al-Mujahid. Sun kai wannan hari ne ta hanyar amfani da rigunan bama-bamai kamar yadda suka saba. A ƙarshen wannan jawabi sun yi kyakkyawan barazana ga ƙasar Iran, inda suka ce za su ci gaba da kai hare-hare irin waɗannan a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ISIS dai ta kasance babbar abokiyar gaba ga ƙasar Iran, kuma abin da ya haɗa su shine aƙida. Ƙungiyar ISIS suna bin aƙidar Sunni ko kuma in ce Sunna, su kuma 'yan ƙasar Iran suna bin aƙidar Shi'a. A shekarar 2019 an wargaza ƙungiyar a ƙasar Syria. A maimakon su wargaje gaba ɗaya, sai suka baza cikin yankin ta hanyar zama ƙananun ƙungiyoyi. Ƙungiyar ta saba kai hare-hare irin waɗannan cikin ƙasar Iran. A shekarar 2017 sun taɓa kai wani hari kan ɗakin taron majalisar ƙasar. Amma ƙasar Iran ta saba daƙile irin waɗannan hare-hare nasu a tsakanin shekaru. A satin da ya gabata kuma sun gaza, saboda su kansa ba san hakan za ta sake faruwa ba. Bayan fashewar waɗannan bamabamai guda biyu, ƙasar Iran ta zargi ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka, amma kuma ƙasar Amurka ta fito ta karyata wannan zargi, inda ta bayyana cewa babu tantama ƙungiyar ta ISIS ita ta kai wannan hari. Amma kuma tambayar da mutane da dama suke yi shine, ta ya aka yi ƙasar Amurka ta sani? Ta ya aka yi ta sani?
Bayan wannan sanarwa da ƙungiyar ISIS ta yi na ɗaukar alhakin kai wannan hari, ƙasar Iran ta fito ta baiwa ƙasar Amurka haƙuri. A halin da ake ciki, ƙasar Iran na fuskantar sabon babban yaƙi. Mayakan ƙungiyar sun yi matuƙar raguwa ba kamar da ba, amma har yanzu wannan ƙungiya tana raye. Waɗanda suka rage suka canza sabbin dabaru yayin da suke shirya da tsara hare-haren su ta ƙarƙashin ƙasa. Hakan yasa gano su zai yi matuƙar wuya. A shekarar 2022, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani bincike kan wanzuwar wannan ƙungiya, inda ta gano cewa ƙungiyar na da wani sansani kan iyakar ƙasar Siriya. Wannan sansani ya ƙunshi sojoji 10,000, kuma ba su kaɗai ba ne, akwai ire-iren waɗannan sansanoni na ƙarƙashin ƙasa a faɗin nahiyar Larabawa. Akwai wasu a wani guri da ake kira Khorasan da ke kan iyakar Iran, Afghanistan da Pakistan. Su kuma wannan sun ƙunshi sojoji 6,000. Akwai wasu a Masar da suka ƙunshi sojoji 800 zuwa 1,200. Akwai a Libya da Yemen, amma kuma a nan sojojin ba su da wani ƙarfi sosai. Wani hari da suka yi ƙasar Iran a ranar Laraba zai ƙara rura wutar ayyukansu a yankin, wajen ci gaba da ɗaukar sabbin mayaka da kuma ci gaba da kai hare-haren su a yankin gabaki ɗaya. Don haka ƙasar Iran ta sake ruɓanya tsaro a gabaki da iyakokin ƙasar, musamman iyakarsu da ƙasar Pakistan da Afghanistan. A ƙasar Sierra Leone kuma, wata abu daga cikin kayayyakin mayan matasa a ƙasar da ake kira da kush, masana kiwon lafiya sun gano cewa daga cikin sinadaran da ake haɗa ta akwai ƙasusuwan mutum. Wannan rahoto ya fito ne daga gidan jaridar Channel 4 News. Kush dai bambancin ta kaɗan ne da tabar wiwi, saboda ita ma ana zuƙar ta ne. Idan suka zuƙa ta musu yawa ne, ita juya musu da ƙwaƙwalwa ta mayar da su kamar zombies, wato horaye. A saboda yaɗuwar shanta da ya bazu a cikin ƙasar, an riƙa samun rahotanni na satar gawawwakin da suka daɗe da mutuwa a makabartun da ke faɗin ƙasar. Abin da suke buƙata kawai shine ƙasusuwan gawawwakin. Akwai wani gari da ake kira Freetown a ƙasar Sierra Leone. Birni ne da ke ɗauke da miliyon al'umma. Ya yi suna ta fannin kasuwanci da aikata ayyukan ta'addanci. Kuma hakan na faruwa ne a sanadiyar matsanancin talauci da mazauna yankin ke ciki. Wannan taba ta kush tana taka muhimmiyar rawa wajen juyar da tunanin matasan da ke aikata waɗannan aika-aika. Saboda tasirin da wannan taba ta yi akan matasan yankin, za su iya yin kowane irin aikin wahala wajen ganin cewa sun samu 'yan kuɗaɗen da za su siya wannan taba. Sinadaran da ake haɗa tabar suna da matuƙar hatsari ga lafiyar ɗan adam. A watan da ya gabata ne aka samu labarin sabon sinadari.
Tun bayan matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da ECOWAS na sanyawa Nijar takunkumai karya tattalin arziki sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar ta gabata da sojoji suka yi, wanda ya sanadiyar rashin shigo da kayayyaki wajen amfani da tashar ruwan Kwatano ta jamhuriyar Benin. Saboda haka gwamnatin Nijar ta dukufa wajen samo sabbin hanyoyin da za su sauƙaƙa shigo da kaya a cikin ƙasar ko fita da su zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin mulkin soja a Nijar ta sanar da shirin soma amfani da tashoshin ruwan Algeria da Libya domin shigo da kayayyaki a cikin ƙasar. Tuni ƙungiyoyin 'yan kasuwa a Nijar suka bayyana jin daɗin su tare da yin lale marhaban akan wannan sabon shirin da gwamnatin Nijar ta bullo da shi. Alhaji Habu Ali shine shugaban 'yan kasuwa na ƙasar Nijar.
Lalle wannan magana alhamdulillahi ta zo daidai, don saboda kaga da yake yanzu alhamdulillahi an samu security. To muna ganin wannan hanyoyin za su fi mana sauƙi. Ka san dama ƙasashen ne na Sahara, kuma yanzu abin da kake ake dubi yanzu duk ƙasashen Sahara ɗin nan dangantaka hulɗa wanga abin zai sa dole mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma tafiya ta zo daidai wa daida ba tare da an samu wata tangarɗa ba. Mu dai a ganin mu sai mu ce alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗinta game da tahiyar da ake ciki yanzu. To kenan kaga umma biyu ta yi umma ɗaya, kuma abin za mu samu yanzu kenan wajen port nawa, ga ta Togo, ga ta waɗanga port guda uku, kaga port huɗu kenan.
Sai dai yayin da ƙungiyoyin 'yan kasuwa ke murna da wannan shirin, su kuma masana tattalin arziki irin su Aminu Ibrahim na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta yi taka tsantsan akan wannan lamarin.
Komawa port da Nijar ta ɗauki mataki na komawa wanga port na Alger da Libi. To lalle abu ne mai kyau a rarraba port porkin, a ce kowane port ma ana aiki da shi, amma gaskiya wanga porkin Alger da Libi sai an ɗauki mataki wanda yake kwakwara. Kaga na ɗaya akwai hamada da muke da ita tsakanin Alger da Nijar, kuma akwai 'yan ta'adda da ake ta fama da su. Dole kenan sai an ɗauki mataki kwakwara wanda yake za a tabbatar da alaƙar ta miƙe, saboda waɗanga 'yan ta'addan da sauransu da duka matsalolin da za a fuskanta dole sai an ɗauki musu mataki. Sai gwamnati ta yi tsaka tsantsan sosai ba na wasa ba.
Gwamnatin ƙasar Nijar dai ta tura wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar zuwa ƙasar Libya, inda suka tattauna da takwarorinsu na ƙasar da nufin inganta alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke makwataka da juna. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
'Yan ƙabilar Kambari a Najeriya sun gudanar da babban taron su na ƙarshen shekara, tare da janyo hankalin ƙabilar akan mahimmancin zaman lafiya da kuma ƙaunar juna.
Ƙabilar Kambarin dai da aka bayyana cewa yawansu ya kai 172,000, da akasarinsu suke sana'ar noma da kiwo a jihohin Niger da Nasarawa. Shugaban ƙungiyar ƙabilar Kambarin a Najeriya, Farfesa Muhammad Yakubu Auna, ya ce suna mai da hankali ne wajen wayar da kan ƙabilar akan mahimmancin zaman lafiya da kuma ƙaunar juna, da kuma kaucewa aikata miyagun laifuffuka ga ƙasa.
Saboda in yau kace kai bakan bare ne, ba wai bakan bare kai kaɗai kake zama ba, kana zama tare da wasu ƙabilun. To ya za kai ka zauna lafiya? Shi muke faɗakar da su. Amma ko ina mutum yake zauna lafiya, kuma a sa yara makaranta.